Suka kiyaye abin suke faɗa a matsayin karamarsa, cewa a wajen manzon Allah ya karatun Sahih Bukhari. Wannan yana daga cikin karamar babansa. Babansa ya yi karatun hadishi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sahihul Bukhari. To wannan kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, a raddi da nake so na yi wa wannan shi mushen kura Musa Asad al-Izala, ya san cewar in jahilci ne yake damunsa da kuma rashin san wa'inda suka fara karanta ko kuma suka fara ɗaukan ilimi a wajen ma'aiki sallallahu bayan wafatin ma'aiki da shekaru kusan 800, shine Ibnu Taimiyya. Idan ka shiga a cikin Ilamul Muwaqqi'in, wanda shi da kansa yake cewa, Ibnu Qayyim yake ce mana, qala shaykhuna Ibnu Taymiyya, shehin mu ya kasance, kana yushkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi aljanaiza, hal huwa mu'minun aw munafiqun, fara'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami fasa'altuhu an masaila adida, minha hadhihi almas'ala. Ibnu Taymiyya ya kasance in an kawo mushi jana'iza, idan ya masa ishkali wajen yi wa wannan mamacin sallah, cewar shi mumini ne ko kuma munafiki, a wannan lokacin ba zai sallaci wannan gawan ba sai ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da zai tambayi ma'aiki akan cewa wannan muminin ko kuma wannan gawan, kafin ya tambayi wannan gawan halinsa, sai ya tambayi ma'aiki da cewar fasa'altuhu an masaila adidatin, sai ya tambayi ma'aiki da matsaloli marasa iyaka, matsaloli da dama. Minha hazihi mas'ala, daga cikin matsalolin da yake tambayi ma'aiki sallallahu alaihi akwai wannan matsalar na cewar wannan gawar mumini ce ko kuma munafiki. A wannan lokacin tukun ma'aiki sai ya ce masa, ya Ahmad, ash-sharta ash-sharta, au qala alliki du'a bi sharti. Wa'annan riwayoyi guda biyu daga wajen Ibn Taymiyya, daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi da cewar ash-sharta ash-sharta ko kuma alliki du'a bi sharti. Yace ya Ahmad, sai da ya kama sunan wai Ibnu Taymiyan. Shi Ibnu Taymiyan fa shi yake bada labari fa, shi da kansa fa yake bada labari. Ibnu Qayyim ya nakalce mana wannan labarin shi Ibnu Taymiya da ya basu a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Shi Ibnu Taymiyan fa yake ce mana in an kawo mishi gawa, wannan gawan iya masa iskali, ba zai sallaci wannan gawan ba sai ya ga ma'aiki. Sharɗi ne, shin yana daga cikin sharɗi ne in an kawo maka gawa har sai ka ga ma'aiki, ka shawarci ma'aiki akan wannan gawar mumini ne ko munafiki? Kuma kullum ne sai kullum an kawo masa gawa sai ya ga ma'aiki ne? Kullum a kowace sallah, wannan a kowace sallah da zai yi a mamaci sai ya ga ma'aiki? Kuma shi ma'aiki sallallahu bayan wafatinsa da shekaru sama da 100 ko kuma shekaru kusan 800 da za a tambayi ma'aiki akan cewa wannan halin gawan mumini ce ko munafiki, ashe kenan ma'aiki sallallahu a nan ya san halin gawan kenan, ma'aiki ya san gaibu. Da kuke cewa ma'aiki bai san gaibu ba, tunda shi ya san halin wannan mamacin da cewar mumini ne ko munafiki. Bayan haka ma'aiki sai ya bashi umarni tukun zai sallaci wannan gawan. Kuma kafin hakan sai ya ga tambayi ma'aiki akan matsaloli da dama, ya ce masaila adida fa ya ce. Ya kamata a bayyana mana wa'insu matsaloli ne da yake tambayi ma'aiki sallallahu, wa'insu matsaloli ne. Kuma wa'innan riwayoyi guda biyu daga Ibnu Taymiyya daga wajen ma'aiki sallallahu da cewar a ya Ahmad, asharta asharta, wannan riwaya na ɗaya, ko kuma riwaya na biyu, au alliki du'a bi sharti. Wa'annan riwayoyin guda biyu sai kun zo kun tabbatar mana wani inganci yake da shi. Ashe ma'aiki da shekaru kusan 800 ya san sunan Ibnu Taymiyya, har yana kama sunansa da cewar ya Ahmad. Bayan haka ya ce masa ya sallaci wannan gawan, ya yi niyyar akan cewar mumini ce ko munafiki. Kun ɓoye wa'innan, ba kwa fitowa don saboda munafurci da kuma iya yi da kuma dan addini, ba dan Allah kuke yi ba. Sai ku fito da wa'insu malamai ku ce ai ga malaman su suna karanta wajen ma'aiki sallallahu Sahih Bukhari, sun karanta ai Sahih Bukhari hadisi na ma'aiki wanda ya koyar da shi ko kuma ya faɗe sa, ko da ya koya ko kuma ko da shehinan mu in sun karanta Sahih Bukhari, abu ne wanda ma'aiki ya karantar da shi ko kuma ya faɗe sa, ya sake karatu a wajen ma'aikin. Gashi Ibnu Taymiyan abu ne wanda ba a sani ba, mas'ala au masaila adida innan wani matsaloli ne ba mu sani ba.
Saboda bai ce hadisansa ba. Kuma gawa nan ba sharɗi bane a cikin musulunci sai an san halin gawan, shi munafiki ne ba za a sallace shi ba, ko kuma shi mumi ne za a sallace shi da hali kaza. Wa'annan me yasa ba za ku fito ku bayyana shi ba? In ka isa ka fito da na Ibnu Taymiyya da shi ya karanci a wajen ma'aiki directly, matsaloli da dama innan ku fito ku bayyana shi wayannan ma. Wannan wani irin yaudaran mutane kuke yi? Sai ku ɓoye naku, ku ɓoyar da shi, kuma in mun gaya muku ma ba ma kwatanta wannan abu, ba kwa ma kwatanta shi, ba kwa ma kwatanta shi, balantana ku nuna wa duniya cewar kun ji wannan maganar. Sai in an yi magana akan shehinnai sai ku ce ga karaman shehinnai, karaman shehinan su har a gaban ma'aiki ma, ko kuma bayan ma'aiki yayi wafati ma ana karatu a wajen su, kaza kaza kaza. In kun isa ku fito ga na Ibnu Taymiyyah ma ku zo ku karanta shi. Na ɗaya kenan. Yadda suka raina wa mutane hankali fa 'yan izalan nan, hatta ba ma Ibnu Taymiyyah, hatta ba ma'aiki ba, hatta ba shi Ibnu Taymiyyah da yake karanta ilimi ko kuma yake karanta, yake tambayi ma'aiki sallallahu alaihi bayan wafatinsa da wayansu masali ba, hatta shi Ibnu Taymiyyah da kansa bayan mutuwansa ana tambayansa, ana karatu a wajensa, ana ɗaukan ilimi a wajensa bayan rasuwansa fa Ibnu Taymiyyah. Wannan maganar Ibnu Qayyim al-Jawziya shi ya nakalce shi a cikin littafi Sana'ar Ruhu, yake ce mana: kada haddasa ne ghairu wahidin mimman kana ghaira ma'ilin ila Ibn Taymiyyah annahu ra'ahu ba'da mautihi wa sa'alahu an shay'in kana yushkilu alayhi min masail al-fara'id wa ghayriha fa ajabahu bis-sawabi wa bil jumla, fa hadha amrun la yunkiruhu illa man huwa ajhalu an-nasi bil arwahi wa ahkamiha wa sha'niha. Kaga wai Ibnu Taymiyyah fa bayan mutuwansa, makusancinsa wanda suke kusa da Ibnu Taymiyyah suke ganinsa, suna tambayansa, suna ɗaukan ilimi a wajensa, suke tambayansa a matsaloli wanda sun yi masa ishkali daga cikin matsaloli na farillai, Ibnu Taymiyyah ya ba su amsar gurgudan daidai da abin da suka tambaye sa, yake ba su amsa, suke ɗaukan ilimi a wajensa bayan mutuwansa. Wani daraja ne shi Ibnu Taymiyyah ya samu wanda ma'aiki bai samu ba bayan mutuwansa ko kuma bayan rasuwansa ana ɗaukan ilimi a wajensa? Shi Ibnu Taymiyyah almajiransa suke ɗaukan iliminsa. Ma'aiki wannan darajan bai samu. Waliyai in sun yi wafati ko kuma in sun yi karatu a wajen ma'aiki, ku nasabta da cewar ga ƙare da ga kaza kaza kaza. Wannan in ka isa ka fito ka karyata wannan ma, in ka isa kai Musa Asadul Izala, ka fito ga Ibnu Taymiyyah shi ma yana karanta, yana ɗaukan ilimi a wajen ma'aiki sallallahu bayan shi Ibnu Taymiyyah ya yi da'awar wannan kusan shekaru 800 yana ɗaukan ilimi a wajen ma'aiki, kuma yana tambayinsa da matsaloli da dama. Kuma bayan haka shi Ibnu Taymiyyah da kansa bayan mutuwansa almajiransa suna ɗaukan ilimi a wajensa, ilimi na farillai ana tambayansa ya bada amsa daidai. Wannan duk kun ɓoye shi a cikin littafanku, a cikin Arruhu ana karanta shi, a cikin Ilamul Muwaqqi'in ana karanta shi. Ba ku fito ku bayyana mutane, sai ku ɗauki na wayansu malamai ga karaman waliyansu, a fuskan isgilanci kuke zagi malamai. In kun isa ku fito wa'annan ma ku kare shi. Wannan wani irin rainin hankali ne kuke wa mutane? Jahilai, ba ku san komai ba. Kai wannan kam jahilin ma muraqqib a cikin jahilai. Wai in na ce mishi jahili, mutane wai suke cewa wai ina zakin sa, ina masa rashin kunya. To shi da yake zagin waliyai, malamai, hujjoji, musulma, shehinan mu, shi kuma kenan shi ya samu banza kenan, ya samu bilis. Wannan wani irin rainin hankali ne yan uwa kuke mana da kuma mabiya kuke abin da kuke wa mutane? Dan haka shi jahili ne, ko kun so shi jahili ne. Wallahi ya kamata ka zo ka ɗauki ilimi a gabana, a gaban ire-iren mu, ku zo ku yi karatu in ba ku san karatu ba. In kuma ba ku san abin da yake kunsa a cikin gidanku ba wanda aka faɗa, ku zo ku ɗauka a wajen gaban mu, mu za mu koyar muku duk abin da kuke ƙalubalantar 'yan ɗarika dukka ba, duk wa'insu karamomi da kuma darajoji da ake faɗa a cikin ɗarika da kuma sufaye. Idan kuna jayayya da su, ku zo mu yi magana da ku. Jahilan banza irin ku, ba ku ma iya jan baki ku karanta shi ba, kuna ta yi wa mutane shiririta. Don haka idan ka isa ka fito wannan ma ka karyata shi, in ka isa, in ka haifu na ɗa namiji. Wannan ai shirmen banza ne. Wai a wannan bakin naka ne wai kake neman malamai, kake neman malamai wai su zo su ku zauna da shi, kake neman malaman mu wai ku zo ku zauna. Wani irin da wani irin hankali ne za ku yi magana? Da daƙiƙanci da za ku yi magana ko kuma da ilimi? Su kam ilimi ne suke, kai kuma daƙiƙin jahili ne, daƙiƙin jahili ne. Wai kai ne wannan, wai kai wai zaka cire kusakurai na Maulanmu Shehul Islam, wai zan cire kusan abin nan kuskurensa da kuma abin nan.